على حبيبك خير الخلق كلهم.
لمي لو كنت أعلم أني ما أوكره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق
كل من لي برد جماه من قواعدها كما ترد جماه الخيل باللجم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. فلا ترم بالمآسي كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النائم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق
كلهم. والنفس كالطفل إن تهمل شب على حب الرضا إن تفطمه ينفطم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wannan wannafsi kaɗifli in tuhumilhu shabba ala hubbin rada'i wa in tafadimhu yanfadimi, ita ake rubuta wa yaro ɗan yaye. Na sa an san ana rubutun yaye ai ko? Idan yaro yana kuka an zo za a yaye shi, abin da ake rubuta masa shine wan nafsi kaɗifli in tuhumilhu shabba ala. In aka rubuta daidai nan yayi, in kuma an ƙarasa ajizin baitin ma yayi hubbin rada'i wa in tafadimhu yanfadimi. To shi za a samu sai a rubuta masa kafa 13, za a yi kwana 13 ana bashi. Zaɓi biyu ne, ana iya yi dab da ranakun yaye da ake so a yayan, kwanakin yayan da ake so a yi za a rubuta masa, ko kuma ran da aka yaye sai a yi rubutun sai a ajiye, in an ajiye sai a dinga ba wa yaro. To sai ga Allah ya bashi nutsuwa a cikinsa, ko ba zai dinga wannan kukan mai yawa ba. Na san wasu da yawa dai an san ana rubutun iyaye ko duk da dai yan harkar ne dai an ba mu rubutun yayan nan da mun shashi. To shi ake yi in za a yi, in yaro za a yaye shi, kaga shi ake masa. To Allah ya samu dace, amin ya rabbal alamin. Basire ba hawa hawa hazir an tuwalli inna la hawa ma tawalla yasmi aw yasmi.
مولاي صل وسلم دائما
إيمان أبدا على حبيبك خير الخلق كل. ورايا ويا في الأعمال سائمة وإن هي استالت المرأة فلا تسد. مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
كما حسن اللذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن الصم في الدسم.
مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
لمي وشد سائس من جوع ومن شبع فرب مخمسة شر من الطعام.
مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. واستبجر الدمع من عين قد امتلأت من المهارم وزمهم الندم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مي وغالب النفس والشيطان واسيما وإنهما ما ذاك النصب التيمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ولا تدع منهما حسما ولا حكما فأنت تعرف كيد الحسم ولا كمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Kama an ce ana rubuta daidai wa halifun nafsa da wala tuɗi minhuma hasman ga yaron da yake ɗauke-ɗauke. Wanda aka sai yana ɗauke-ɗauke tsakanin gida, ya ɗauki wannan ya ɗau wannan, an rasa yadda za a yi da shi, to sai a samu wannan guda biyun da wahalifun nafsa da wala tuɗi, baiti biyu kenan ko? Cikakken baitukan, cikakke daga wahalifun nafsa wa shaytan wa asima inhuma mahadaka nusa fatahimi da wala tudi minhuma hasman wala hakaman fa anta ta'rifu al-kayd fa anta ta'rifu al-kaida hasmuko wal hakami. Rubuta shi ake yi, hannunsa za a samu duk biyun, da hannun dama da hannun hagu za a rubuta masa. Za a rubuta a hannun dama, za a fara daga babban ɗan yatsa, wannan babban ɗan yatsa za a rubuto na tsakiya, na tsakiya babban ɗan yatsa ba, sai a rubuto shi a haka. Idan aka zo sai a taho kan wannan sai a yi. Ya danganta da yadda mai rubutun ya rubuta. Wani yana da manyan rubutu, wani kuma yana da ƙananan rubutu. Amma idan mutum manyan rubutu ne ba zai iya yin ƙanana ba, to sai ya ɗauko shi a haka. Shine sai ya rubuta wa halifun nafsa wa shaytani wa asihima daidai nan gurin. Wa inhu sai ya ɗauko wa inhuma mahadaka nusa fatahimi daidai nan. Wala tuti minhuma hasman wala hakaman daidai nan. Fa anta ta'rifu kaidal hasmi wal hakami haka. Ka rubuta guda nawa? Guda huɗu kenan, baiti biyu, amma yana da yawa jatsi ya tsinka guda huɗu ko? Za a rubuta a dama, za a rubuta masa a hagu, da zuma za a bashi. Da nan da nan za a rubuta a bashi, za a dinga sa shi a gaba, za a ajiye shi yana siɗewa. Wannan ya siɗa wannan, ya sa wannan, ya siɗa wannan, zai yi shi. Kuma an fi so a yi mara sallah biyar. Lokacin asubahi, lokacin azahar, lokacin la'asar, lokacin magarba, lokacin isha'i, za a yi masa kwana bakwai a jere. Ran da aka gama kwana bakwai, shi dai za a sake rubutawa, sai kuma yana kwance yana bacci, sai kuma a tashe shi sha. Ya shi kuma wannan normal rubutu za a yi. Normal. Kaga na hannu ɗaiɗai za a yi, iya nan da iya nan. Amma na rubutu wannan baitukan guda biyu za a rubuta bakwai, ƙafa bakwai, sai a wanke mar. Sai yana tsaka da baccin da an san bacci kawai yake, sai a me? Sai a tashe shi, sai a baya, sai ya sha, shi kenan ya koma ya ci gaba da baccinsa. Duk wanda yake ɗauke ɗauke, in dai hannu zai kai ya ɗauko, to Allah zai tsarewa shi, ba zai ƙara yin wannan abun ba. Allah ka sa mu dace, Allah ka shirya mana, amin. أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسل الذي أقمي.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقيمي.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة
عما يصفون.
وسلام على المرسلين.
الحمد لله.
العالمين. صل يا ربنا وصل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا
ربنا وصل على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة
وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما ولدها سماء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. لم يساوك في أولاك وقدها لسنا منك دونهم وسناء.
صل يا ربنا وسلم على
من هو للخلق رحمة وشفاء. إنما مثل الصفات كللناس كما مثل النجوم الماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق
رحمة وشفاء. أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. لك ذات العلوم من عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. تطل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبدا للوجود منك كريم من كريم آباء كرماء. ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. نسب تاسب الأولى بأولاه قلدتها نجومها الجوزاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
حبذا إقد سؤدد وفخار أنت به اليتيمة الأسماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومهيا كشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة الغراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وهك الهناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتدا إيوان كسرى ولولا آية منك ما تدا البناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وغدا كل بيت نارا وفيه غربة من همودها وبلاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وعيون للبرس غارت فهلك لنيرانهم بها إطفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
مولد كان منه في آلاء الكفر وبال عليهم ووباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به حواء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. من لا هو أنها حمل ما دعوا أنها به نفساء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Wato ana zancen sai da Amina, To ba a magana kowa. Indai aka ce Amina kurum ake yi. Shehu Busiri ya ce fahani an bihi li Aminatul fadli. Ya ce madalla abun munna ya tabbata ga fifikon da sai da Amina take da shi. Alladhi shurrifat bihi Hawa, wanda Allah ya ɗaukaka ta akan sai da Hawa. Wai da Shehu Busiri ya faɗi wannan ya ji kamar zancen bai mar daɗi ba. Sai ya ce to wai malli Hawwa'u. To kai wa yake ma dai wai zancen Hawwa'u? Abinda isa ya faɗi Hawwan ne, ka zan ka faɗi wani zance misali kai shi sai ka ji daga baya kawai misalin dai bai hau ba. Eh, sai ya faɗi ce madalla, ce kai to malle Hawwa'u, in ana zancen Amina wa yake zancen Hawwa'u? Annaha, ita fa Amina hamalat Ahmadu, ita ce fa ta ɗauki Ahmadu, ita ta ɗauki manzan Allah. Aw annaha biya nufa sau balle ka haɗa ta da wace ta haifi mutan gari. Kawai ɗan gari an gari ta haifa ba. To ta kai ga wacce ta haifiwa Annabi Muhammadu. Yace yawma nalat bi wad'ihi ibnatu Wahabin. Ibnatu Wahabin ita ce Sayyida Amina. Wannan ranar ta samu min faharin, abin alfaharin duniya da lahira, malam tanalhun nisa'u, wanda duk matan duniya ba samu ba. Wacce ta haifa Annabi Muhammad ita ce mai alfahari. Yace wa atar qaumuha, ta fa zo da mutananta. Zuwa ya mutananta? Mu ne ai mu ne mutanen Sayyida Amina, mu ne mutanen Sayyida Amina. Allah ya kare da gare ta. San an taɓa yin wani babban bawan Allah ya faɗa annabi, ya faɗa annabi irin wannan. Ka san wani zancen nasu in ya motso zuciya kawai sai aka yi magana aka ce masa, wani ya leko ya ce masa, kai kana sa kanka a cikin na annabi ne? Ya ce yanzu ni in an cire ni daga na annabi to faɗan da suwa da suwa za ka iya kirgowa. A gane? Saboda yadda ya ji ce, ka san shi ita muhabba in ta motsa zuciya to ba ta kallon kowa. Shine sai ya ce wa atat qaumuha bi afdali, sai da Amina ta zo mutananta da afdali mafificin mimma hamalat, sama da abin nan da Maryamul Azra'u, budurwa Maryam bata zo da mutananta shi ba. To da wa ta zo ita Maryam? Ai da Isa ne. To ya zaka da Isa da Annabi Muhammadu? Ai akwai da babu ne tazararsu wallahi. Akwai da babu ce. Dan in an faɗi manzon Allah aka faɗi Isa, to shafa Isa ake a faɗi Annabi Muhammadu. To ai burinsa ba in ya zo ya dawo ma da wanda zai ya zama dan al'ummar manzon Allah. Malamai suka ce kai ko limanci ba zai ba a cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Kawai zuwa zai yabin an ce ice a so nake in tashi a cikin jama'ar Annabi Muhammadu. Lokacin da ta haifi manzon Allah, in ji Sayyida Shifa ta ce shammatatul amlaku izwa ba'atu wa shafatna bi qawliha shafa'u. Ta ce muka ji manzon Allah ya yi atishawa ya ce mun gode Allah. Ta ce kawai sai na ji ɗakin yana cewa yarhamu kalla ya nabil karimi. Ɗakin ne ya ruɗe kawai na amsa manzon Allah. Shine shammatatul amlaku izwa ba'atu. Shehu Busi ne ce wa shafanna bi qawliha shafa'u. Yace ai mu zancen Ummu Shafa ya wadatar da mu, ya warkar mana da duk cutar da take gurin mu, domin ita aka yi a gabanta kuma ta ba mu labari, to zancenta ya wadatar da mu akan kowanne. Ummu Shafa ta ce kai da shugaba ya zo ba irin zuwan kowa yi ba, dan yana zuwa na ga ya daga kansa sama. Eh, rafi'ar ra'suhu wa fi zalikar rafi'i. Eh, da ya daga dagawan ma dagawa ce, a cikin dagawar akwai dagawa. Shine ya ce kaifa tarqaru qiyakal anbiya'u ya sama amma da walada sama'u. Eh, annabi saman sama ne, lam yusawu ka fi ulaka wa qad hala. Sai an gama kirge mai daraja a gari, in an faɗi manzo Allah sai ya bata, sai a dinga neman sa, wai yana ina mai girman ne? Babu shi, an faɗi shugabansa mai girma. Sai da Amina Allah ya kare da gare ta, ta ce kai bayan haka ma rame kantar buhu sama a wamar ma. Kai bayan haka ma bayan ya daga kansa yana kallon sama, ka san abin da sai da Amina ta ce, ta ce wato aini bayan bayyanar shugaba sai na ga manzo Allah in yana so i wasa yana kwance, kawai inda ya juya kansa da idansa nan wata yake yi. Kasan dai abin haihuwa ya kama dan wani abu ya dan matsa koyi. Tace ni ko da wata na ga yana wasa Annabi Muhammad, kawai in yi haka sai haka, in yi dai haka yi haka, kawai inda ya juya nan watan yake bin Annabi Muhammad.
رفع الراس وفي ذلك الرب إلى كل سودد إيماء. صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
رامقا طرفه السماء ومرمى أين من شانه الألو والعلاء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. وتدل زور النجوم إليه فأضاءت بضوئها الأرجاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتراءت قصور قيصر بالروم يراها من داره البداء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق
رحمة وشفاء. وبدت في رضائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فبتوا ليتمه مرضعات قلنا ما في اليتيم أن غناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فأتت من فتاة قد أبتها لفقرها ربعاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أربعة لبانها فسقتها وبنيها ألبانهن الشاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق
الكرامة وشفاء. أصبح شولا إجافا فأمست ما بها شائل ولا أجفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أصاب العيش عندها بعد مال إذ غدا للنبي منها جزاء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
يا لا منة لقد ضعف الأجر عليها من جنسها والجزاء.
صل يا ربنا
وسلم على من هو
للخلق رحمة وشفاء. حبة أنبتت سنابل والأس ولديه يستشرف الضعفاء. صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
وإذا سخر الإله أناس لسعيد فإنهم صداء.
صل يا ربنا وسلم على
من هو للخلق
رحمة وشفاء.
وأتت جده وقد فصلته وبها من فصاله البراء.
يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة
وشفاء.
إذا هادت به ملائكة الله فظنت به إنهم قرناء.
يا ربنا وسلم على من هو
للخلق رحمة وشفاء. ورأى وجدها به ومن الوجد لهيب تسلى به عشاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة
وشفاء. فارقته كرها وكان لديها سايا لا يمل منه السواء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
شق عن قلبه وأخرج منه مضغة عند غسله سوداء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Wato idan manzo Allah ya zo guri, arziki ake yi, kuɗi ake yi. Shine abin da ya samu sai da Halimatu Sadiya, Allah ya ƙara yadda gare ta.
Yace asbahat shuwilan ijafan wa amsat ma biha sha'ilun wala ajfa'u. Ita fa Halima da ba ta da kuɗi, talaka ce. Da ita da dabbobinta da tumakinta dukkaninsu a gajiye suke. A gajiye suke. Amma manzon Allah yana shiga gidanta, Halima ta zama mai kuɗi, jakinta yayi kiba, dabbobinta suka ƙaru. Shine ya ce ya laha minnatun, madalla da wannan baiwa ta Annabi Muhammad. Shi yasa muke faɗe, wani ya ce wa manzon Allah ba shi da shi, ba wannan zance. Babu. Ni na daɗe da fahimtar cewa zancen ka ce wa manzon Allah an kasa cin abinci a gidansa, ko manzon Allah rigarsa ta yi kaza, kai hasha wa kalla, Allah ba zai wannan abun ba wallahi. Wanda ake zuwa gidansa cin abinci, ya za a ce shi ya rasa? Wanda yake ba wa mutane a ce shi bai da shi? To ayin haka ne sai ka ce to su sahabbai kuna ina annabi yana cewa babu babu, kuka kasa kawo gudunmuwa. Tsakani da Allah duk kuɗin su. Shi yasa wani hadisi da ake cewa manzo Allah yayi wafati ya bar silkensa jingina a gun wani bai Yahudi, saboda ya karɓi kwanin sha'ir guda ko 30 ko 20 ne. Wannan sai ka ce anya Annabi Muhammadu. Yanzu ko ni ne a nan a zaune, tunda na san akwai masu kuɗi ɗalibai na manyan 'yan kasuwa ga sanan, da manyan ma'aikatan gwamnati duk ga sanan. Yanzu a ce in zo gargara ina neman mai zanci, duk kuna zaune, anya zan yi munna da ku kuwa? Balle ga Abubakar, ga Umar, ga Usmanu, ga Aliyu, ga Abdurrahmanu, ga duk fa masu kuɗi ne na a faɗa na a nuna a gari. Manzo Allah fajinsa ta ban kwana, raƙumi raƙumi da zai yanka, sai da ya ranka raƙumi guda 100, 70 da hannunsa ya dinga yankawa, 30 ya ce jama'a ya kirawo sai na Ali ko wasu daga sabbai ce a yanka masa. Yanzu wannan a ce masa bayi da kuɗi? Annabi Muhammadu, Allah ce masa ifa. Mu'mina yake gaya masu zuwa cin abinci gidan manzon Allah. Ka san baka da kuɗi ba zuwa cin abinci gurinka. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyya. Ku wanda aka ba da kuma da gaskiya ga Allah, kar ku shiga gidan manzon Allah sai an muku. Allah fa ba cewa ai baitu ba. Da baitu ya ce gida ɗaya ne. Kaga biyu ta kenan, gidajen ma ba guda ɗaya ba ne ba kenan ko? Eh, akwai wannan, akwai wannan, duk kowanne manzon Allah ya ga ya ce wa sahabbai ku zo mu tafi nan yau, a can za a ci abinci, gobe a nan za a ci abinci. Annabi Muhammadu arzikin duniya da lahira na sani. Kuma Allah ya faɗa manzo Allah. Manzo Allah ya ce Allahu huwal mudi wa anal Qasim. Da arzikin Allah zai sako da su a duniya sai a hannuna yake sako da shi ne Annabi Muhammadu. Ni ko in ba wani, in ba wani, in ba wani, in ba wani, haka nake yi. Haka manzo Allah yake yi. Don an kusanci manzo Allah alheri ake samu. Shi yasa Busiri ya ce wa iza sakhara ilahu unasan li sa'idin fa inna musuhadahu. In Allah ya so ka zo mutumin kirki sai haɗa ka da mutanen kirki. Da Allah ya so izaɓo manzan Allah sahabbai duk ba suka zo gunsa ba. Duk wanda ya zo ya zama mutumin kirki, wanda bai zo ba ana zancen sa ne. An manta shi, amma an ka kusanci Annabi Muhammad ka zama na kirki. Allah ya ban mu da manzan Allah. Ba'asallahu inda mab'asihi bahirasan wa baqa an hal fada'u.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
تطرد الجنة عن مقائد للسم كما تطرد الزباب الرعاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ورأته خديجة والتقى وزود فيه سجية والحياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Shugaban 'yan rahoton ma tsantsan tsoron Allah ba mai tsoron Allah Annabi Muhammad. To ai baka tsoron abu sai ka san shi. To waye san Allah? Ai shi san shi yafi kowa tsoron Allah. Dukkanin mu labarin Allah nan ake bamu. Shi kwa ya gan shi da idansa kuma aka dan haɗe ma. Haka aka yi ko? Sai akwai wani mutumi da yake musu wa'azi duk ran Juma'a. Kafin zuwan musulunci ana cewa sunan Juma'a yawmul aruba. Shine ranar sunan Juma'a kenan. Da musulunci ya zo sai ya sa mata Juma'a. Su malamai sun ce ana ce mata Juma'a amma Amma dai bata shahara da shi kamar yawmul aruba ba. Sai wani mutum yake tara sai yana gaya musu ban manzon Allah, akwai wani mutumi mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza zai zo. In ya zo duk wacce ta samu dama daga cikin ku ta aure shi. Sai da aka je ta ce ni ko duk sanda ake faɗe fa ko nake yi. Ta ce ina cewa a raina ni na tsufa. A lokacin ma ta ce na haura shekara 30 da wani abu. To ko zai karɓe ni? Ta ce amma dai ne ta fako ran nan sai na fahimci abin nan fa a gurin Annabi Muhammad yake. Ta ce ai tana faɗi kawai sai ta tura yaron ta mai sara. Ta ce je ka lallaɓo min shi ko zai yarda. Ka gaya masa abin da nake ba ka zan ruɓanya masa sau uku. In bai yadda ba kai tarɓanya mar har sai ya ce ya yarda. Ita ba kasuwa take kallo ba, shi din take kallo. A to ka kalli kuɗi ga annabi? Alhaji mika su ake fa abin manzan Allah. Ai ba a zancen kuɗi, in ana zancen annabi Muhammadu to duniya kai lahiran ma ajiye ta gefe kake yi dan mutane su gane ko duk da wasu ba za su gane ba, amma in ana zancen manzan Allah duniya da lahira ajiye ta ake, manzan Allah ake kallo, ba a kallon komai, shi kadai sallallahu alaihi wasallama shi ake kallo. Mai sara ya je yi magana taladabi ga manzan Allah, ya ce na je na gaya mar ta ce ya ce ya yadda amma a zogon Khadija. Malaman tarihi suka ce Khadija da manzan Allah ya zo kwarjinin fuskar sai da Khadija bai bar ta iya tsayawa a gaban manzan Allah ba sai da kafarta ta je ƙasa. Kafar Khadija da gwiwar ta ƙasa ta dire, tana direwa ta ga manzan Allah. Ta ce a cikin razani ta kalli manzan Allah ta ce an gaya ma saƙon? Saboda ta kasa ne nutsuwar yadda za ta faɗa saboda kwarjinin fuskar manzan Allah. Ita Khadija gaya masa take an faɗa ma? Manzan Allah ya ce an faɗi saƙo. Manzan Allah yana zuwa kafin ya da Khadija ta gama shawara. Ta ce ko in yi da kaina ko in tura. Amma ta ce sai na ji nauyi sai na tura. Da na tura sai na ce a tambaye shi. Wata ruwaya ta ce a sai da Khadijan ce ma da ta gaji da kanta ta ce masa, ta ce wai sullahi ga shekaru ko yaushe za a yi aure ne, ba da sunansa ta faɗa yaushe za a yi. Sai manzo Allah ya ce to ni marayan Quraishu yanzu ina ni ina yin aure, ni ai maraya ne. Sai ta ce masa to ko ni fa, daga da kanta ta kawo kanta kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ni ke fa babba ce, anti ayyumul quraishu, ke fa a Quraisha samun irin ki ma sai an yi da gaske, wa ana yatimul Quraish, ke ayyummu ce. Wato an ce sai daji Khadija ta ce wato ta ji daɗin kalmar da ya ce mata ayyummu, ya ce wa kansa yatimu. Wato daga nan ta gane zalaka harshen manzon Allah wallahi ba irin na yan garin Makka ba ne ba. Sai ta ce in dai an amince, sai manzon Allah ya tafi, za tsaye da magana ba. Ai kawai sai ta ga fa kamar girgire ake mata fakar abin ya. Eh, kawai sai ta sake tura manzon Allah. Ta ce ita fa ga buƙatar ta, manzon Allah ya ce ya yarda. Sai da Khadija ta ce ban taba kwanan farin ciki kamar wannan lokacin ba. Yau ni zan zama matar wani. Wannan fa alama ta gani kafin annabta ta bayyana. Sallallahu alaihi wa sallama. Kuma da ta zo gidan manzon Allah sai ta zama ita ce arziki mai yawa a gidan manzon Allah. Duk ƴaƴan Annabi Muhammadu ta sai da Khadija ce banda Mariya banda wa Ibrahim al-Mu'azzam. Shine kadai. To kuma ta fitar da sirrin duniya da lahira tsokar manzon Allah Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, wanda duk abin da kake nema don ka da gurin ta ka da makura. Komai yana gurin ta. Shi za manzon Allah da zai fati ce ni fa ban muku ko wannan na ban muku. Ku kula mun da ita. Manzon Allah duniya bai ba wasici akan Fatima. Shi za aka ce in an je lahira fa wanda duk ya je da kaikayin Fatima wallahi ba zai shiga aljanna ba. Dan kayan su ne, abin su ne, gidan su ne, filin su ne, ginin su ne. Suka ga dama su ce eh, suka ga dama su ce a rushe, kuma sai a rushe. To sayyida Fatima alaiha salam yar sayyida Khadija ce. Allah ya ƙara yadda gare su baki ɗaya banda Ibrahimul Mu'azzam. Shi Ibrahimul Mu'azzam dan waye? Dan Mariyatul Qibtiyya ne ko? An ce shine ina yawan ba da wannan kisar. Shine da yau Fati manzo Allah ya ɗauke shi ya kalle shi. Ya ce wallahi wannan dan da ya rayu da an yi annabin da ba taɓa yin irinsa ba.
Ce banda kunya da nauyin Allah da nake ji, da cewa zan Allah da mun da kana mu ci gaba da rayuwa da shi. Ce to kuma Allah ya karɓar min nana ce idan da abina tsakanin ni da Allah akwai ya kunya. Wannan kada ya sai nuna ma kuma in ya ce a dadawa za a yi. An wuce wannan zancen, an wuce. To balle kuma ai wannan kai tsaye yanke in ya ce eh shikenan an gama wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai yake cewa to alhamdulillah na gani sai bashi a nan dama dai almuhim dalilin yi ko maimakon littattafai ne bai baya nan kuma to kuma zaman ya ba da ma'ana. To da haka sai kuma daga baya kawo. To Allah ya karɓa mana. Rana ita za mu dora da karatun da muke insha Allah ta'ala. Allah ya amsa mana. Ya rabbi bil Mustafa
للمقاصدنا
wa ghfir lana ma mada.
يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع
الكرم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر
وعن علي وعن
عثمان ذي الكرم.
يا رب بالمصطفى
بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم. والآل والصحب ثم التابعين فهم
أهل التقى والنقى.
والهلم والكرم.
يا رب بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى
يا واسع
الكرم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا ما سبق ناصر الحق بالحق صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك
عما يصفون وسلام على المرسلين.
والحمد لله رب العالمين.